Cikin problems da muke encountering a cikin aure, akwai environmental problems wanda ake kiran shi bi'a. Wayannan environmental problems da muke samu a gidan aure, wanda shine ya mana katutu. Yanzu ita wataƙila Bayarbiya ne za ta aure Bayarbe, wata za a same ta Bahaushiya ne za ta aure Bayarbe, wata za a same ta Bayarbiya ne za ta aure Inyamuri. To haka za a aura. Abin da yake a dangin su, me zai a ɗabi'arsu da wannan ɗabi'a akwai daban-daban. Dole a matsayin ki na mace sai kin koya abubuwa. Shi yanzu ta zauna a gidansu wataƙila shekara 20 da wani abu ba ta yi aure ba, sai yanzu ne za ta yi aure. Shi kuma yana can, shi ma haife shi shekara 20 da wani abu, shi ma yana gidansu. A lokacin da aka zo aka haɗu, dole akwai halayya daban-daban da za su zo su compromising a center. Dole akwai halayya daban-daban da dole a zo center a zo a compromising. Shi kuma duk duniya shedan yana gaba da auratayyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi shine baya so, saboda lada da mutunci da kimar da yake ciki. Idan mutum yayi aure, shi yake hana zina, shi yake hana lalacewa, shi yake sa haifi 'ya'ya nagartattu. Shi kuma ne shedan yana neman ƙungiya wanda zai tafi jahannama da su, wanda ya gaya wa Allah yana neman ya tafi jahannama da su. So duk hanyar da zai biya bata auratayya, yana bibiya ya bata auratayya. Idan bai samu ya bata ba, zai faɗo kan 'ya'yan da za a haifa. Wannan shine duk duniya abin da yake faranta wa shedan rai shine mutuwan aure, a mutu aure. Shi yasa zaki zauna kina ji ke auren ya ishe ki, zaki fita, zaki kaza kaza. A cikin dangin ƙungiyar shedan da muka samu yanzu, muna ganin yanda mutane suke fitowa social media ana fighting akan auratayya dan a kashe auratayya, a raba mu da zaman auratayya, don a raba mu da Allah. Muna gani ke da kike zaune a gida da mutuncinki da kimarki da darajarki, kina zaune a matsayinki da leman aure, yaushe zaki haɗa kanki da matan da ba shi ba? So Zainab, komai sai kin koya don ki zamanto nagartacciyar mace. Cikin abin da zaki koya a gidan aurenki, dole ki san, kamar na gaya miki, waye mijinki. Kar ki bari ibada yana wuce ki. Wannan shine na farko abin da zaki tsaya ki kare. Duk wacce take aure ta tsara aikin Allah, ta tsara hakkin manzo sallallahu alaihi, Allah zai tare ta. Suturan da zaki sa, maganan da zaki, mu'amalan da zaki da mutane, muna ganewa, kyautanki, sadakarki, muna ganewa, wa'annan abubuwa dukkan abubuwa ne da zaki da ya taimake ki. Kar ki zo ki zauna, ki zo ki zama mata wanda ba kya taimakawa in any aspect of life. Idan magana ana magana ne, sai mu koma gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ki ga yanda suka yi. Su ne mata first class, mata masu daraja, masu kima, masu martaba. Lokacin da babu inji, babu electricity, lokacin da babu titi, lokacin da babu tailors, duk abin da za su yi da hannun suke yi, su yi surfe, su yi daka, su yi niga, su yi komai. Suna zaune a gidan aure domin su san daraja da kima na auratayya. Mu mun kai su ne? Ba mu kai su ba, kuma ba za mu taɓa kai su ba har abada. Ba za mu taɓa kai su har abada. Idan kuwa ba za mu taɓa kai su ba har abada ba, dole mu sa Allah a gaban mu, mu sani cewa muna koyi da su ne, ba muna koyi da series ba, ba muna koyi da fina-finan Hausa, muna koyi da sunnar ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne. Shedan, kamar na gaya mana, abin da shedan yake yana da mulkinsa, karagar mulkinsa yana kan ruwa ne a duniya. Kowane safiya idan Allah ya wayi gari, sai ya tara 'ya'yansa shedanu, ya tara 'ya'yansa shedanu, ya ce musu, to yau an wayi gari, kowa ya fita aiki. Za su fita da yamma, kowa zai kawo report. Idan suka zo da yamma suka kawo report, abin da za a yi shine wannan za a buɗe baki ya ce, me kai yau? Ya ce na sa an yi kisa. Ku duba yadda girman kisa yake, ku duba yadda girman kisa yake. Amma zai ce koma gefe. Wannan ya ce ya sa ya yi zina, luwaɗi, maɗigo, ya koma gefe. Wannan zai ce ya sa an yi sata, an yi waye, an yi waye, koma gefe. Duk wannan ba laifi ba ne a idon shedan. Sai wanda ranan ya buɗe baki ya ce na sa auren wani da wace, auren ya mutu. Idan aka ya buɗe baki ya faɗa ka auren wani da wacce, aure kan ya mutu, sai ya sauka a kujeransa, ya cire wannan kambun mulkinsa na shedan, ya ɗora masa, ya ce yau kai ne. Shi ne ya abin kirki. To ashe in kuwa mun san wa'annan abubuwa, mun san cewa ashe shedan na bibiyan auren mu. Wannan shine na farko. Abu na biyu, a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, in kin ce ba za ki yi haƙuri ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wayi gari, Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, babanta multi billionaire ne, Sayyidina Abubakar multi billionaire ne. Amma Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta wayi gari a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce wata 3 suna yi. A wannan wata 3 sai dai su sha ruwa, su ci dabino, shine abincin su. Ba su ɗora abinci akan wuta mai suna abinci ba. Ashe yau in kika zo yanayi ya canza, babu abinci, ashe wannan ya nuna mana cewa zaki haƙuri da yanayin da ake ciki yanzu kenan. Tunda idan da muna zuwa mu sai tumatur, mu sai tattasai, mu je mu samu, yau sai ya koma an koma yaji ana daddakawa ne a barbaɗa a ci. Idan kika ce ba za ki aure ba, ba za ki haƙuri ba, ashe duk aure ba za ki ba kenan.
Tunda ba daga kanki aka fara ba, an yi a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. And next, mu wanda muke da 'ya'ya yanzu, sai mu koya wa 'ya'yanmu haƙuri da juriya, ba su je su yi sata ba ko suna yawon kwaɗayi. Mun gane wannan? Abin da ya biyo baya shine ya kamata mu sani, kina aure ba wai ki zauna ba ne. Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta yi aure at the age of 6 aka daura mata aure. At the age of 6 aka daura mata aure. Ta tare a ɗakin mijinta at the age of 9, sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu ya bata tana da shekara 9. Sorry, tana da shekara 18. Ya abin da yasa na ce 9, ya rasu ta zauna da Annabi shekara 9 ne kawai. Shekara 9, amma tana da cikin jerin gwanan malamai, watan sahabbai masu kawo hadisai na gaba-gaba, tana cikin jerin gwanansu. Just 9 years ta zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tamba Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk duniya waye fi so? Ya ce ita. A maza waye fi so? Ya ce babanta. Muna gane wannan? So abinda zaki kawai a rayuwarki, ki yi ƙoƙari ki samu grade da mijinki zai shaida kanki, shine jihadinki. Ya zai samu jihadi? Dole a rayuwa yanzu kina zaune, dole ki san cewa auren da kike yi, duk abin da aka ce miki ibada ne, dole ki natsu a ciki, ki san ibada kike yi. Muna gane wannan? Abin da ya biyo baya shine a gidan auratayyarki ya kamata ki sani cewa abincin da zaki ci da wanda mijinki zai ci da tattali a rayuwa, mace dole ta zamanto mai tattali. Dole ta zamanto mai tattali a rayuwarta. Sannan ki guji kazanta. In kina so ki zauna lafiya a rayuwa, dole ki guji kazanta kuma ki zama productive. Daɗin abin da ke bayar biya ne. Kowa ya san Yorubawa da production. They are very productive. They are industrious. Kowa ya sani. Industrious in the sense that babu wanda ya ce miki don ke kina mace, wai ki zauna kawai, ki zauna haka, you are not contributing to the society. Babu wanda ya gaya miki haka. Mace dole ta zamanto mai taimakawa al'umma. Yaya za ki taimakawa al'umma? Domin taimakon da mace take wa al'umma ya fi na ɗa namiji. Menene? In kika bi hanyar Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu, ba wai ki riƙa fita ba, ki riƙa kula da cewa you are under Allah sallallahu alaihi wasallam guidance. You're not under your life alone. There is something guiding your attitude, something guiding your life. You're not just there for yourself alone. No, ba irin wannan ba ne. Dole ki san cewa wani rayuwa kike ciki. Now, idan kika zo kika zama a rayuwa ba za ki iya sadaka ba, ke ba za ki iya kyauta ba, marayu ba za ki iya taimaka musu ba, akwai matsala. To ta yaya za ki taimaka musu? In kika ce kuɗin ki da za ki samu kawai na anko ne, kuɗin ki na ƙarya ne, kuɗin ki na bin malamai ne da bokaye, kika ce kuɗin ki na yawon garmoɗa ne, to akwai matsala. Da kuɗin ki kike neman aljanna, da kuɗin ki kina cikin gidanki, ko pure water Allah ya sa miki albarka ki sayar da shi a gidanki, ko pure water, saƙa, ɗinki, duka za ki iya yi a cikin gidanki. Abubuwa da dama. Yaran mu yanzu suna zuwa makaranta, aikin da za ki iya taimake ki yanzu kamar Zainabu, Zainabu teaching take yi. Is she not helping the society? Bata taimaki al'umma ba? Duk wanda ya daga ya kalle ta ya ga malama, so she's helping the society. At least ko ba komi za ta yi sadaka ta taimaka wa rayuwanta. Mun gane wannan? So ba wanda ya gaya miki kawai cewa kawai zaki ce Nana Khadija, Allah ya kara mata yadda. Mu duba irin gwagwarmayar da ta yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwagwarmayar da ta yi wa musulunci, yanda ya samu nutsuwa da ita a matsayinta na mace. Mun gane wannan? So a matsayin mu na mata dole mu san wannan. In dai har ba mu san wannan ba, to shine matsalolin mu. Mun gane wannan? Wa'annan su ne matsalolin da muke fuskanta. Now, a ciki ana magana ko da yaushe mace ki zama mai tsafta. Yaranmu muna goya su da bacci su daɗe yanzu. Yanzu ne Zainab za ta gane in dai mai bacci ce ba ta tashi da jo, yanzu ne za ta wahala. Tana son mijinta ya so ta, tana son mijinta ya alfahari da ita, tana son ta ji ana cewa eh, matan wane, tana farin ciki a rayuwa. Amma ya za ta yi ta put into standard? Shi yasa na fara maganar bi'a ɗazu, environmental problems ɗin. Wata a gidansu ba ta tashi sallar asuba ma sai ƙarfe 7. Wallahi akwai yaran mu da yawa ba sa tashi sai ƙarfe 7. Uwar ma ita karan kanta ba tashi sallar ba, balle tashi yar. Shi yasa ne maganar iyaye yayi. Wata uwar ta dogara ne da masu wanke wanke da masu shara. A daina mun surutu. Wata uwar ta dogara ne da masu wanke wanke da masu shara. Wata uwar ta dogara ne da masu dafa abinci. Yar tana zaune. Don girman Allah mu ji tsoron Allah. Idan irin wannan yar aka ɗauke ta aka aurar da ita, dole ta samu matsala. Abin da ake buƙata a wurin namiji yake buƙata a wurin mace ba zai sama samu ba a wurinta, ba zai iya ba. Ta zo ta yi aure, an tashi, ke baki san ko raka'a biyu ki roƙe mijinki tashi ki raka'a biyu da daddare ba, baki sani ba, baki sani ba. Ruwa wannan wata bata iya. Abu da muke shi ne, idan kuna da gas, koya mata wata rana ta iya hada itace, ta iya hada kurfo da gawayi. Ba lalle ba ne ta aure mai gas.
Ba lallai bane. Yana daga cikin tarbiyyar Musulunci, idan yarinya ko yara, mu ce yara, let's use yara this time around. Idan muna da yara, yaran da aka tashi aka gan suna kwanci akan gado kullum ana cin nama ana waye waye, to wata ran kawai a ki ba su nama. Yanzu kamar jarabawa da muka samu yau, idan iyaye masu irin wannan tarbiyyar ne yau su ba ma yaran su, gobe ba za su ba su ba. Yaran su ai sun saba yanzu da yaji. Babu tattasai, babu tumatir, amma sun saba da yaji ko? Duk abin da aka ba su za su ci? Eh, za su ci ko? Saboda sun saba ana canza musu, yau fari gobe tsumma. Amma idan kin ce ni wallahi baya cin abinci sai da nama, to irin su ne su koyi sata. Dole ai ya zaki? Eh, wallahi ya ce baya cin wannan sai wannan. Da idan aka ce ki ci tuwon masara, in aka ce ki ci tuwon masara kina baya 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 baya. Yanzu tuwon masara ya zo ya zama ɗan gata. Ina ma kike gane tuwon masara da semo? Ina ne za ki bambanta su? Ba a bambanta su a yanzu. Allah, yanzu sai masara bai fi miki semo ba. Ba a ci kwakwa ba. To wannan shine Musulunci ya koya mana, ana yi wa yara tarbiyya iri biyu ne, ba a musu guda ɗaya. Mun gane wannan? Duk tarbiyya wa yaro, duk yaro abin da kiga ya saba shi, wata rana haka kawai kina nan yaran ki suna zuwa makaranta suna cin chips da kwai, chips da kwai. Wata rana kar ki ba su chips da kwai din, haɗa musu dumame su je da shi. Baki san ko za ki rayu da su ba, baki san ko da wa za su rayu ba. Wannan shine, baki san inda yarinyar ki za ta je ta yi aure ba. Wannan shi da muke faɗan environmental bi'a ɗin kenan da malamai suka yi bincike suka gane yana cikin abin da yake kashe aure. Kin zo, ni na ga wanda aka aurar da ita, an aurar da ita, tana ta kiran tana da problem. Me problem din? Sai ta ce mijinta baya ɗaukar su je irin joint ɗin su ci shawarma, su siya ice cream. Ha, sai na ce mata, ta ce wallahi su ko once in a while ɗan ɗauke ka ya fita, ku ɗan shakata. Amma kun san wani abu ne, shi mijin nata ba yana siyo shawarma, ya siyo ice cream, ya kawo su zo su sha da matan shi a gida. Da wanda zaki je sha a joint da wanda zaki zauna ku yi soyayya da mijinki a gida, wanne yafi? Ni dai nawa, ni dai Juwairiya, kowa da ra'ayinta. Ni Juwairiya na gida ya fi min daɗi. Mu ci, in zage in ci kaza na, in ci shawarma na, in ci sha ice cream na lafiya galau. Dan in je kowa yana kallon baki na wai mun je joint. Ko ba ka bane? Eh, ita kuma ta fi son na zuwa joint. To kin ga irin wannan abu, tun da mijinta mai kunya ne, shi ba zai iya zama a joint ba, sai ki ce masa dole sai ya je joint ya zauna? Zai yiwu? To ya kamata ƴaƴanmu mu riƙa gane wannan duka, ya kamata mu riƙa ganewa. Abin da ya kamata mu riƙa fahimta shine abin da bai zama dole ba, da ba saɓon Allah ba ne, ko ba saɓa wa manzo sallallahu alaihi wasallam ba ne, dole ki zama kin zama kin adjusting to wannan rayuwa. Mun gane wannan? Abin da ya biyo baya da ya kamata amarya ki gane shine ki zamanto mai tattali, kar ki zama almubazzaran mata. Ki zamanto mai tattali. Tattalin na it is very important. A'a, idan kika zo dan abin da ya rage, kullum ana kiran mata masu dabara. A mata suna da dabara, mata suna da dabara. Dabara is very important. Da idan kin samu masu bara idan su zo kin tankaɗe, kin tankaɗe, sai a ce dan Allah kuna da tsaki ku samu. Yanzu ana ganin tsaki? Yana ganin tsaki. Kan zo ma ba a gani yanzu ai. A to yanayi ya canza. Ko ba ka bane? So haka ne, yanayin ne ya canza. Yanzu ba mu mutu ba, Allah ya jarabce mu muna gani. Ko ba ka bane? So ya kamata mata dama tun asali mace ta zama mai tattali. Mace ta zama mai tattali. Ni na ga mata a garin nan lokacin shekaru da dama bana manta, an kawo ta, babanta mai kuɗi ne. Man gyaɗa idan ta soya bar shi, wallahi tallahi zubarwa take yi. Wallahi zubarwa take yi. Ta soya abu da man gyaɗa ta mai da shi ta aje saboda ga jarka jarka. Ga har makota suka gane, sai a ɗan zo da ɗan kwantena. In amarya da Allah in kika soya abu ga kwanon baki zuba mana man gyaɗa. Amarya zubar da man gyaɗa take. Wannan ya mata datti saboda jarka jarka an tara mata. Jarka jarka zai zauna for life ne? Ba zai zauna for life ba. Ba zai zauna for life ba. Mun gane wannan? So wa'annan abubuwa shi ya kamata mu gane, mu sani, muna ganewa. Sannan idan an zo mutane da suke zaune a neighbors ɗin mutum, kowa da irin nashi problem. Kar ki zama to mai tona asirin mijinki, it will help you out. Sirri is very important. Sirri na is very important. Tunda Musulunci ya gaya mana hatta iyayenka akwai abin da ba za ki gaya musu ba. Ballantana ƙawa. Ballantana makota. In kin ce ke bakin ki baya shiru, duk abin da kika gani zaki faɗa, duk abin da kika ji zaki faɗa, to tabbas akwai matsala. Ki zama so mai sirri. Maza su kai ba ko ke kawa ko kawa ne kina son kawa mai sirri. Ballantana mijinki. Sirri, it is very important. Duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa masa. Duk wanda ya rufa ma wani asiri, to Allah tabbas Allah zai rufa masa asiri. Kar ki zo ki zama to daga kin ga mijinki with single fault. Yanzu akwai mata da suka saba haka. Duk abin da kika ga mijinki da shi, ki fito social media. Barin yanzu na social media, wai a social media ake kai karan aure. Social media fa, wai ana da group, ki kwashi labarin ki, ki kwashi sirrin ki, ki kwashi mutuncin ki da kimar ki, duk ki baza social media. Wai hide my ID. Hide my ID, ina son ki na san ki, ya ne za a ce sai hide identity, ya identity zai ya boyu? So sirri is very important. Dan Allah, amarya, ki koyi sirri da kyau, is very important gaskiya. Muna ganewa? Sannan ina ƙara maganar tsafta. Idan na yi maganar tsafta, ba wai na yi maganar ke kaɗai ba ne. Mijinki in ba shi da tsafta, dole ki koya mishi tsafta. Mace tana iya koya wa miji abin da zai zame mata mijin da za ta yi alfahari da shi. Maza yawanci mun sani mu ne iyaye mata muna goyon maza, haka ne? Muna goyon maza so tarin yawa. Na yi wani program sai fiya ƙirga, ina faɗa dukkan mu mata muna son maza mu su zamanto suna koyi da sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko? Idan kuka koma tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kun ga Annabi is not a lazy person. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kiwo, yayi ayyuka, yayi waye, kowa ya san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka zo aka aure shi, da ya zo ya aure, mun ga yana taimakawa matansa, ya yi shara, ya ɗebo ruwa, ya yi waye, saboda masa training. ‘Ya'yanmu mata suna nan yanzu, ‘ya'yan iyaye mata yanzu, maza suna nan, yaro sai a gan shi kawai wata kaka za ta zo, in an ba shi wanke-wanke ya yi, ko shara ya yi, ko ya tsara gida, baban shi yana nan yana wanki yana kallon shi, sai a ce ai namiji ne, ba zai iya taimakawa baban ba. Ke ‘yar gidan uban waye zai taimake ki in ya aure ki? Ya zai yiwu? Ɗan da bai iya shara ba, bai iya wanke-wanke ba, bai iya jin kunyan maman shi tana wanki ya karɓa ba, bai iya cire ciyawan gidansu ba, baban shi zai je gona yana kwance a gida, wannan ɗan ne zai taimake ki? Na rantse miki da Allah sai dai ki mutu. Duk wa'azi ki rubuta ki aje, ba wa'azi ba. Idan za a kwana daga nan ana ruwan sama ana wa'azi don ya ji, ba zai ji ba. Saboda ba goya shi da haka ba. Ai goya mutum ake da wannan tarbiyyar saboda ya zo ya saba. Mun gane wannan? Duk wanda yake taimakon maman shi ya zama attached to his mother, zaki ga yana son matan shi, yana taimakawa matar. To wannan shine. Akwai namijin da zai zauna zai yi sati ba zai wanka ba. Akwai namijin da zai sati 2 ba zai wanka. Suna nan iri iri. Wallahi suna nan iri iri. Akwai namijin da in ya tuɓe kaya sai ya yi sati yana sa kaya, in kika wanke mishi ma masifa da bala'i zai yi. Akwai namijin da hammatan shi baya cire gashin hammata. Akwai namijin da kafan shi fasau ne. Idan kika zo irin wayannan mazan, you have to be very careful with them. Kuma gashi Allah shi da kansa ya ce wal hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Sai ya ce walil rijali alaihinna daraja. Wannan kwatankwacin abin da kike yake so a yi ta masa na biyayya, na kyautatawa, na soyayya, na komai a masan nan, Allah bai ɗauke wa mata ba, mata ma ana musu wannan. Mun gane wannan? Shi musulunci addini ne na adalci. To kaddara kin zo kin aure miji da baya wannan, ke kuma shi yasa ake so a yi training mace. There are ways da zaki iya koya masa. Da farko tukunna, creating yadda kuka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wanka tare da iyalinsa. Akwai wata tun da aka haife ta ta yi aure har ta mutu ba taɓa wanka da mijinta ba, da yawa suna nan. Kuma sunna ne na ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana wanka da matan shi, domin wannan yana ƙara danƙon soyayya tsakanin ma'aurata. To ke ya zo wankan ma yana can, ruwan ma ya je baya son wanka, ba za ki iya ba. Ce a za je na kai ruwa, ina jiran ka mu yi wanka. Something ki creating something that will make the environment conducive for both of you as ma'aurata. Ɗaya kenan. Abu na biyu, idan mijinki mai yawo ne, kullum na gaya wa mata, idan yana yawo ne, kar ki zauna kamar wata mara wayo. Ki ci abinci, ki ci abinci, in ya zo ki sa mishi abincin shi. Na ga kayi dare ne, ni na ci nawa. Za ki ci naki. Ki ci abinci don kar yunwa ya dame ki. Ki ci abinci, amma ki rage space ɗin da idan ya zo ku ci tare. Idan yau ya gane cewa kina jiran shi, gobe ya gane kina jiran shi, jibi ya gane kina jiran shi, zai rage yawo. Zai reduce ɗin yawon because zai san wannan fa yarinyar tana zaune tana jira na, bata ci abinci ba, bari in saurin je gida mu ci abinci. Kai yanzu matarka sai ta je, wallahi sai ta jira ni. At least ke ma kin samu credit a rayuwa. Mata nawa ne za su zauna da mazajen su nema reza su ce bari su gyara musu farce? Mata nawa ne suke nemo abubuwan da za su gyara wa mazan su faratunan hannu, a su wanke musu, su yi waye, su yi waye? Mata nawa ne suke yi? So ba ki ɗauki sirrin su kina faɗa, wallahi ni na auri ƙazami, mutumin ƙazami sai wari yake yi, baya sa turare, baya kaza, baya kaza. Goyo, akwai goyo inda aka goya shi, inda aka goya ki daban. So wani lokacin we have to help each other. Dole ba wai baki ba ne zai working din shi out. Kina yi kuma kina haɗa da addu'a. Ba ikon ki ba ne, ikon Allah zai taimake ki akan abin da kika yi na game da auratayyar.
Mun gane wannan? So ki zama to mai rufa wa kanki asiri. Muna gane wannan? To ina gani kamar mutane sun fara watsewa, bar mu bar amarya a nan, dare yayi. Ki zama to dai wayannan abubuwan da na gaya miki da Allah, ki zama to kuma mai haɗiye fushi. Ki zama to mai haɗiye fushi, mai ba da haƙuri nan da nan. Bahaushe yana cewa matan na tuba ba ta rasa miji. Idan kika zamanto mijinki ya miki laifi, ko ke ne da laifi ko shi ne da laifi, kafin ki sashi ya gane cewa shi ne da laifin, sai kin masa magana, kin ce kayi haƙuri, kayi kaza, kayi kaza. Idan kika gaya masa yayi haƙuri, ya haƙura, next zaki kina da time, conducive time zaki iya gaya masa. Sa'annan kar a zo abu ya faru ki dinga tura baki, kullun kina fushi, kullun kina fushi, shedan zai samu wurin zama a gidanku. Haushi, fushi ɗin nan, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce mana laisa shadidu bis sur'a innamal shadidu alladhi yamliku nafsahu indal gadab. Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. Kin gane? Ba wai miji ya miki abu kawai kwana 2 kwana 3 kina tura baki ba, kwana 2 ki dafa abinci, ko kuma shi ba ya dawo ya ki dafa abinci. No, ba haka ba ne ba. Kin gane? Tsabaragen tsaftan Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai mutu ma da aswaki shine last abin da ya kafin ya bar duniya. Aswaki shine last abin da ya kafin ya bar duniya. Ya ci abinci, tattara kwanuka ya kwashe, ba sai wani lokacin yana yi ma zai taya ki saboda ya san ke mai yi ne. So fushi yana da abin da yake destroying din auratayya yanzu. Ga yaran yanzu da fushi. Ki ajiye fushi, ki riƙe haƙuri, karatun Alkur'ani akan ka'ida, ya azkaran ki akan ka'ida, ki san kuma ki bi auren ki, shine hanyar shiga ki aljanna. Da wanda nake can kunne ya ji gangan jiki ya tsira. Allah Ubangiji ya zauna ta su lafiya, ya rufe asiri, ya sa mu cika da kyau da imani. Da wanda nake cewa sallu ala nabiyil karim.